Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratul Isra. A yau idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda, za mu tashi aya ta 82 daidai cikin suratul Isra. Aya ta 82. Wanda bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewar manzon Allah ya faɗa wa al'umma cewa gaskiya ta zo, daga lokacin da gaskiya ta zo kuma duk wani abin da yake saɓanin gaskiya tafiya yake yi. Ita gaskiya ba ta da wahalar kai ƙarya ƙasa, domin ƙarya ganganci ne, bi ma'ana an san ƙaryar ake yi kuma ake yin ta. Kuma hatta wanda ya yarda da ƙarya, idan da zai auna ƙaryar da mizani na rayuwa, zai ga akwai kurakurai a cikinta. Idan ɗan adam ya ɗauki wata hanya ta cutar da al'umma, to kuma shi baya so a cutar da shi. To wannan kaɗai ya isa ya gane abin da yake yi bai kyauta ba. To shi duk wanda ya ɗauki hanya ta ƙarya, in zai auna ƙaryar da mizani na rayuwa, sai ya samu akwai kurakurai a cikinta. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana babban gaskiyar da muke tare da ita. Wato shi musulmi Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa wata irin baiwa, shine Allah ba shi alƙur'ani. To wannan ƙur'ani babu abin da kake nema na nutsuwa a rayuwa face Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo maka da shi, sai dai kana buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fayyace maka bayanin sa filla filla. Amma daga lokacin da ka fahimci alƙur'ani da tafsirin manzon Allah da bayanansa, to ka samu waraka a rayuwarka. Dalili shine Allah Tabaraka wa ta'ala da ya magana alƙur'ani ya ce an saukarwa da manzon Allah shi dan ya mana bayani. To shi sa muke buƙatar bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda mu fahimci abin da aka sauka mana da shi. Kuma Allah ya yabe shi cikin alƙur'ani ya kuma faɗi magana tashi, ya ce duk abin da manzon Allah ya faɗa ba son zuciya ba ne. Kenan manzon Allah duk maganganunsa babu son zuciya a cikinsa. In huwa illa wahyu yuha. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da mu, wa nunazzilu min alquran, muna saukarwa daga alqur'ani. Kenan kaga wannan alqur'anin da Allah yake cewa muna saukarwa, muna saukar da abin da yake ma huwa shifa, abin da yake waraka ce, wa rahama, kuma jin kai ne lil mu'minina, ga mu'minai. To ashe shi alqur'ani yana kunshe da waraka, yana kunshe da rahama da jin kai, amma ba ga kowa ba, sai wanda ya imani da shi. Idan mutum bai yi imani da shi ba, ba zai fahimci wa'annan waraka da rahama da take cikin alqur'ani ba. Mutum zai ce to wace irin waraka ce ake magana a kanta? Idan ka kalli ɗan adam a rayuwarsa, yana da abubuwan da in ya haɗa su ya shiga uku. To amma me zai kauda masa su? Babba dai ƙoƙuwa akwai jahilci. To shi ƙur'ani na raba ɗan adam da jahilci. Daga lokacin da ka fahimci ayoyin alƙur'ani, sai da kai da jahilci sai ku yi hannun riga. Da nake cewa ma ya aqiluha illa me alimun. Idan ka ga mutum ya fahimce ta, to sai yana kunshe da ilimi, mutum ne mai ilimi. To daga lokacin da ƙur'ani ya raba ka da jahilci, to ya raba ka da babbar cuta. Na sha faɗa muku magana nan, in ce da ku da jahili da bindiga da aka yar duk ɗaya suke. Wanda ya riga ɗaukar ta, ɗabi'arsa shi zai amfani da ita. Shi sa in kaga jahili, jahili makami ne.
Makami ne sosai, kana kallon mutum ka tabbatar jahili ne, to shi makami ne. Kuma makamin tsirara yake. In aka yi sa'a ya faɗa hannun mutumin kirki sai a samu mai sauƙi, in ya faɗa hannun mutumin banza sai ya amfani da shi ya cutar da al'umma, ya kashe kansa kuma ya kashe al'umma. Shi yasa duk al'umma da take da hankali da wayo ba ta barin kanta cikin jahilci, kuma ba ta yarda mutum ya yi jahilci. Idan al'umma ta zan mai ilimi, wallahi yana da wahala a iya mata wayo. Wallahi hatta ƙasanmu kashi 90 ko fiye da haka bisa ɗari na abin da yake damu na matsaloli, wallahi jahilci ne yake ja mana shi. Domin wani abin aka ce da kai wane yayi, sai ka rinka tunani ina hankalinsa yake. Malam, ya za a iya hankali bacin jahili ne? Shi yasa hanya ta farko da za a warware matsalar al'umma shine a tabbatar al'umma an raba ta da me? Da jahilci. To shi yasa idan kun duba iyayenmu na baya, maganar jahilci in ta tattari gurin mutum sai a ce bari a yi yaƙi da me? Da jahilci. Don a faɗa maka shi jahilcin yaƙi ake fitowa na musamman a yi da shi saboda ƙarfin tsiya gare shi malam. Yana raba mutum da hankali da tunani. Yana raba mutum ya fahimci shi waye. Yana raba mutum da idanu. Da haka aka ce da kai wani jahili ne, kamar makaho ne. Makahon ya fi shi, fa innahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wallahi makaho da kake kallo ya ma fi sauƙi akan jahili, saboda zuciyarsa a makance take. Duk abin da kake tunanin ya kamata a fahimta, wallahi ba zai fahimta ba, saboda jahili ne shi. To ita al'umma ta za ta zauna lafiya ne daga lokacin da ta ce ba ta yarda a jahilci ba. To shi alƙur'ani abin da yake fara raba ɗan adam da shi shine me? Jahilci. To zai ce wani nazira min alƙur'ani ma huwa me? Shifa. Wannan warakar a ɗauke maka jahilci. Shi yasa saƙon farko da aka yi wa manzon Allah kuma aka sauka masa da shi, ce masa aka yi iqra'a, ka yi karatu, ka tashi ka yi karatu. Kuma sai da aka matse shi, mala'ika Jibrilu so uku yana matse shi, ya ce in ya matse ni hatta balaga minniyal jahadu, wato sai matsar ta kai ni ga wani irin matuƙa kamar ina jin raina ma zai fita. Irin a wahalar da shi mala'ika Jibrilu sai ya sakar, sai ya ce da shi ikra, ka dai yi karatu. To shi alƙur'ani yana so ya raba ka da jahilci ne. Shi yasa in kana ɗan adam, wala har duniya ka ta ƙare, kada ka yadda a ce akwai wata rana da za ka wayi gari a duniya baka samu ƙaruwa na ilimi a rayuwarka ba. Shi sa duk lalacewa ya zama akwai littafin da za ka iya buɗewa ko da feji ɗaya ne ko rabin feji ko layi ɗaya da za ka karanta a littafin, ka raba kanka da wani jahilci ka kuma ƙarawa kanka ilimi. Domin maganar da aka faɗa shi ne ƙul rabbi zidni ne ilma. Wannan ita ce addu'a, ka dai ce Allah ilimin nan dai Allah ka ƙara mun shi don kana buƙatar sa. To kuma shi ilimi ba ka zama ba jahili ba sai lokacin da ya zama baka rabu da ilimin ba. Daga lokacin da ka zo ka ce yanzu ka kai Sidratul Muntaha ɓangaren ilimi, ka fara zama jahili kenan. Da haka shi ilimi baka cewar tsufa baya hanawa a yi shi, shi ba a dainawa ne. Kai idan ana rashin lafiya ma ana karatu. Yarantarka a yi, tsufa a yi, lokacin arziki a yi, lokacin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una talauci shi ma a yi. Wannan sai mai da kai mutum. Sai ka tara kana tafiya a matsayinka na mutum, sai ka zama cikin wanda Allah ya yaba, wa ibadur rahmanil ladina yamshuna ala ardi mai hauna. Sai aka ce wa idza khatabahum mai jahiluna qalu salama. Yanzu an raba abin guda biyu ne ai. Wannan da Allah ya raba shi da jahilci, sai aka ce cikin nutsuwa yake tafiya a doron ƙasa, yana tafiya zaka san wannan tafiyar mai ilimi ne. Ka fahimci tafiyar jahili ma malam tana da bambanci da tafiyar mai Mai ilimi. Wannan ba sai an faɗa maka wannan mutumin jahili ba ne. To sai aka ce idan ilimin ya kai ka wani matuƙa, ka zama mai ilimi, mai hankali, mai tunani, ka shiga cikin bayin Allah mai rahama, idan jahili ya neme ka da tashin hankali, kenan ya nuna maka cewar shi jahili kullum so yake ai bala'i. To kai kuma a ce kana da ɗa, wai sai ka yarda ɗanka ya jahilci tsakani da Allah. Wanda shi kullum so yake a fitina da bala'i. Aka ce in ya neme ka da bala'i, ƙalu me salama, sai ka ce a'a, a dai zauna lafiya, a tattauna, a yi magana ta hankali, kai jahili ne ba za ka fahimce ni ba. To na daga ciki a raba ɗan adam da cuta ta zuciya, waswasi, shakku, wato hassada, munafunci, ƙyashi, waɗanda za su shiga zuciya ɗan adam su yi masa katutu, bugudu, ƙiyayya, gaba. To daga lokacin da kake karanta Alƙur'ani, wannan abin sai ka tara cewa an samu shifa, an samu wata irin mai waraka, an raba ka da hassada, bala'i ne. Cikin wani hadisi, duk da bai inganta ba, an ce hiyal halika, kwalkwabo take yi, la aqulu tahliqu sha'ara, ban ce da ku tana kwalkwale gashin mutum ba, walakin tahliqu din, addinin mutum take kwalkwalewa. Hassada. Domin duk inda aka zo aka waye gari kana da hassada a zuciya, kamar ka samu matsala, wahalar da kanka kake yi, ƙyashi, ƙiyayya, mugunta, ƙeta, wasu abubuwa ne a cikin zuciyarka suke, duk kuma wanda ya mu'amala da kai sai an san masa ɗaya daga cikinsu, saboda su kake da su kuma su kake kyautar su. Duk wanda ya raɓe ka sai ka ɗan fara masa ko wannan hasadar, ko ƙyashi, ko ƙiyayya, ko ƙeta, ko wani abu abibaɗe na zuciya. Sannan kuma akwai wasu abubuwa waɗanda su kuma ana bin su ne a hankali, in suka yawa sun zama cuta. To shi ma ƙur'ani na maganinsa, shi ne kamar sha'awa. Allah ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'ami wal harsi. Wannan abu ne da aka ƙawata dan adam yana da wannan sha'awar ai. Amma kuma idan ɗan adam ya kasance kuma sha'awar yake bibiyowa, to kaga sha'awar ta fi ƙarfinsa kenan, ta zama masa kuma mai cuta. Ce ula'ika, waɗannan ne Allah yake cewa yulqauna me gayya. A ce fa khalafa min ba'dihim me khalafun aba'us salata wattaba'u shahawati. To shi kuma sha'awar ce ta mar yawa, ita yake bi. To ita kuma sha'awa in ta kai wani irin yanayi sai a ce ta zan cuta. In kuma aka rasa ta a jikin ɗan adam sai a ce shi ma an samu cuta. Don aka zo aka ce ga ɗan adam kwata-kwata bai da sha'awa, an samu matsala ai. Shi kwata-kwata ba ya son mace ko ɗaya. Sai ka ɗauka ka burge, ma da baka burge ba, mamanka ma za ta rinka Allah ya sauke. Saboda akwai gabar da ake so a ga dai kana dai son macen, sai a ce to lokacin auren ka yayi. To amma in ta yawa ta zama cuta. To shi Alƙur'ani ga mutumin da yake mumuni, ƙur'ani ya sauka yau warkar da kai daga waɗannan cututtukan da muke faɗa. Shekatar ɗan adam ya zama totar. Shi yasa wanda ya fahimci Alƙur'ani yake karanta shi, kun san babban matsalar mu, muna karanta shi ne ko fassara abin da muke karanta ba mu sani ba. Amma daga lokacin da kake karanta Alƙur'ani, kake sanin fassarar Alƙur'anin, kake kallon Ƙur'anin, kake duba bayanansa, wato sai ka ji kawai malam, wato kana cikin wani irin annashuwa a rayuwarka. Saboda ba matsalar da kake da shi da za ka ɗauko ka yi karatun izu ɗaya face ka samu warakar matsalarka a cikinta. In damuwa kake da ita, in ana karantawa, kai wani lokacin limamin masallacinka in yana karatu sai ka ji an taɓo wannan gefen, Kuma an maka bayaninsa filla-filla, ka samu kwanciyar me hankali. Kuma tsarin maganganun ai daga Allah ne, domin Ƙur'ani kalmar waye? Kalmar Allah ce, ba kalma ta bace ai. Da haka hikmatun mai baligatun ce. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake ce da mu bayan wannan shifa ɗin kuma akwai rahama, tausayi. Shi sa Ƙur'ani yake nuna maka hanyar da za ka tsira, ba za ka shiga wuta ba. Me ya kai wannan daɗi? A nuna maka hanya, a ce da kai kaga wancan hanyar, in ka bi ta aljanna za ka shiga. Idan da Allah bai saukar da Alƙur'ani ba, malam ya dala ya zamu yi da kanmu. Amma sai aka saukar da Alƙur'ani, sai aka maka bayanin duk wata hanyar da za ta kai ka gaci, saboda a tausaya ma. Aka nuna maka aljanna kuma aka sauwaƙa maka ita. Aka nuna maka wutar jahannama kuma aka nuna maka shigarta na da wahala. Domin Allah ya faɗa maka ‘yan wuta, ya ce amilatun nasiba tasla nara mai hamiya, aikinsa akwai wahala mana. Ɗan wuta sai ya yi da gaske. Wanda zai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ya masa ƙirin ƙarya, a Allah ya faɗa abin da yi, ya murtuke fuska, ya shaƙe, ya zazzara idanu, ya yi menene, ya rasa mai zai ce, ya ce in haza illa sihirun me yi usar, in haza illa qaulul me bashar. Ai kafin ka saba Allah malam sai kai wahala. To amma lokacin da ɗan adam ya fahimci menene Alƙur'ani, to zai fahimci an sauwaƙa masa shiga aljanna, kuma an nuna masa hanyar shiga wuta tana da wahala. To ɗan adam sai ya fahimci afa mayyamshi mukibban ala wajhihi ahada an mayyamshi sawiyan ala siratal mustaqim. Sai ya fahimci tafarki madaidaici shine ka ji kana tafiya akan daidai ba tare da wahala ba. Hanyar bata kuma ka ji kana tafiya kamar a kifa akan fuskarka saboda tashin hankali da bala'i. To ita ce rahama. To shi sa Qur'ani yana cike da waɗannan abubuwa, shifa'u da kuma me rahama. Amma fa da sharaɗi, duk wannan bayanin wala in ka ga ka fahimce shi, wala sai ka zama mumini. Idan kai ba mumini ba ne, ba abin da za ka fahimta a cikin wannan. Domin ayar Qur'ani ce za ta sauka, sai kuma mutane su raba kashi biyu a kanta. Waɗanda suka yi imani sai su ce kai dukkanin waɗannan min indillahi ne. Fa amma allazina fi qulubihim zaygun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitna wa ibtiga ta'wili. Aya dai ga ta nan dai ta sauka, masu imani sai su fahimce ta, sai su bi ta akan daidai, batattu sai su nemi hanyar bata a hanyarta. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'uda wa fama me fa amma allazina me eh Suratul Baqara ma sai an bambanta. To bismillah. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama me bismillah. Ashe duk an sani. Kuna fahimta? Ta fito fili. Yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi me wa ma yudillu bihi me. Ayar dai ɗaya ce, misalin kuma ɗaya ne. Sai aka ce wasu za su ɓace, wasu kuma za su samu shari'a. Kuma da me? Da dai wannan misalin. Kamar inda waɗanda aka ce ya tabi'u da mata sha baha minhu, sai su ɗunka duka su shubha suke nema. Ka duba abin mamaki, ga ayan Qur'ani da ke ce minhu ayatun muhkamatun ko hunna me Ummul kitab wa ukharu me Mutashabihatin. Ga ayar da ake so Allah ya ce ka kalli wa'annan ka bi su zaka kai gaci, shi kuma sai ya rinka bibiyan ma tashabaha minu. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗanda za su fahimci alqur'ani kuma qur'ani ya warkar da su daga cuta ta zuciyarsu, kuma qur'ani ya zama musu rahama da jin kai, su ne mu'minai. Shi yasa idan ka fahimci qur'ani kana ta karanta shi baya amfanin ka, to Allah ya saka da ayar ne tabbata akan ka. Fawailul likulli afakin asim yasma'u ayatullahi tutla alaihi thumma yusiru me mustakbiran ka allam yasma'aha fa bashirhu me. Allah ya sauke. Kakka cikin mutanen da wuce da ka yasma'u ayatullahi, shi yana sauraron ayoyin Allah, yana ji ana karantawa. Thumma yusiru mustakbiran, ya togace yana mai girman kai, ka Allah yasma'aha kamar bai ji ba. Munafikin aka saukar da aya ɗaya zai kalli ɗaya sai su ce ayyukum zadatu hadhihi me imana. Shi wai waye a cikin ku wannan aya ta ƙara wasu imani? Allah ce a'a, ku dai bata ƙara muku imani ba, amma masu imani sun samu ƙarin me imani, mu'minai. Domin wallazina hatadau, Allah ce zadahum me huda wa atahum me taqawahum. In ka ɗauki hanya sai a ƙara ma shiriyar. Amma idan ka rabu da hanya, to nuwallihi ma tawallani, sai mu jubunta maka abin da ka ɗaura kanka, kan mu shigar da shi cikin wutar jahannama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce da mu wala yazidu zalimina. Shi kuma kaga Qur'ani ba abin da yake karawa azzalimi illa kasara, face asara. Domin wato zuciyarsa ɗin ce ba ta yi ba mana. Shi kuma ƙur'ani in kana so ka fahimce shi sai ka saki mai zuciyarka, ka karanta shi ka fahimce shi ƙarar yake. Amma ka karance shi da haƙadi, ya za ka fahimce shi? Akwai dama wani haƙadi a ranka, shi kake so ka cimma. Wani kuma abin mamaki wallahi har yanzu abin da ya ɗauki ƙur'ani shine in yana da wani abu da yake so ya cimma na duniya, a zo a karanta masa ƙur'ani don ya same shi. Shi gaba ɗaya bai ɗauki ƙur'ani a matsayin wani littafi na shari'a ba, shi bai ɗauke shi haka ba. Kawai shi abin da ya ɗauki ƙur'ani shine in yana da wata buƙata tashi ne a zo a yi mari baya shi, kuma ba shi zai karanta ba don bai iya ba. A zo a karanta masa don buƙatarsa ta duniya ne ta biya. Bai fahimci alƙur'ani ba. Wanda da ya fahimci alƙur'ani, wallahi in kana karatun alƙur'ani za ka san kana da cikakken nutsuwa a rayuwarka, ka warware matsalolinka. Da haka azzalimi asara kawai za ta ƙara masa. Wa idza an amna alal insani, Allah ce in muka yi wa ɗan adam ni'ima, a arada sai ya bujirci kau da kai, wana abi janibihi, sai ya nisantar da gefensa, yana girman kai kenan. Kana gaida shi yana ƙin ansawa, yayi wa Allah ma nisa, domin Allah man ni'ima. In ka kalle shi yana ta haɗare, malam me yasa kake haɗare? A'a, saboda Allah ya ma ni'ima. Me yasa kake da girman kai? Wai saboda Allah ya masa ni'ima. Domin wannan kalmar ya ƙi buɗe baki ya faɗa cewa saboda Allah ne ya masa ne ni'ima. Ku duba abin da manzo Allah ya faɗa Ibnu Jamil da ya hana zakka, ya ce ku ƙyale Ibnu Jamil, ɗaukar fansa yake dan da matsiyaci ne sai Allah ya mar arziki. Shi yasa ce ba zai ba da zakka ba, domin da matsiyaci ne sai Allah ya me ya mar arziki, shi yasa ya hana zakka, fansa yake ɗauka. To kai kuma lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka arziki, ka fara gaya kanka gaskiya, wannan arziki wai waye bani? Shi Allah ne ya bani. Kuma sai ka fara girman kai, kai abin da Allah baya so. Sai ka rinka tafiya doron ƙasa kana takabburanci, sai ka fara nisanta harkokin addini, sai ka nisanci sadaka, ka nisanci kyauta, ka nisanci zumunci, ka nisanci mu'amala da mutane.
Ka koma kana ɓuya kamar mujiya, kana shiga cikin matsatsi don ka ɓuya kamar maciji, saboda Allah ya ma ni'ima. Shi zan kace wa idza an amna alal insan, in muka yi wa mutum ni'ima, kenan dan adam bai isa wa kansa ni'ima ba. Wala duk abin da ka ganka da shi a duniya, wala baka akai. Kuma ka san waye baka? Allah ne. Kuma bari in gaya maka, wanda yake maka aiki ƙarƙashin ka, wallahi ba wai Allah ya fi son ka fiye da shi ba ne ya ɗauki arziki ya baka ba. Wannan ganin daman Allah ne kawai. Shi yarzuqu mai yasha'u ne bi gairi ne hisabun. Kuma Allah zai baka arzikin liyabluwakum fi ma ataku. Allah zai jarraba ka akan wannan abin da ya baka, so yake gani me zaka yi da shi. Shikenan ka samu kuɗi sai ka zo ka zama mugu saboda an maka ni'ima. Wani kuma ni'imar ƙarfi aka masa sai ta dukan mutane. Kawai shi kenan da kafin mutane ƙarfi ka riƙa dukan. Ko kuma an maka ni'imar mulki, yanzu kai a cikin unguwarku kai ne wane kaza, shi kenan haka kawai da mutum ya harare ka sai ka ce ai waya zuwa ɗauke shi, saboda baka fahimci waye Allah ba. Kai yanzu ƙarfinka bai amfana musu da komai ba. Kullum so kake ka nuna ka isa. Kuma duk wannan rana ɗaya fan Allah ya ga dama sai ya ɗauke mai komai, sai ya ɗauko wanda bai isa komai a wurinka ba sai a mayar da shi komai. Kuma wannan Allah zai yi shi cikin ƙiftawar mai idanu. Lokaci guda ne sai ka ji ana cewa ka allam ya ga naumi fiha, kai ka ce ma ba a yi su ba wallahi. Kar ka ɗauka lokacin da nisa, wallahi kamar ƙiftawar ido sai ka ji ah, kamar ni ne fada malam, kamar kai ne labari kake bayarwa. Lokaci ya ƙure. Wannan da ka rena ɗin yanzu ya zama wani. Shi sa Ibnu Jauzi yake magana a cikin Saidul Khatir ɗinsa, yake cewa wallahi akwai abin da yake cewa a fadat ni tajarubun zaman, wani irin experience da ya samu na zamani wanda ya samu fa'ida a kansa. Ya ce wallahi bai taɓa rena mutum ba ko ya ƙasƙanta shi, ya ce mahama kanat manzilatu, duk irin matsayinsa. Ya ce domin na yi rayuwa na zan ina da buƙatuwa ga wasu mutane a yanzu wanda a da ban taɓa tunanin zan buƙaci wani abu a wurinsu ba. To da kake ta kallon rayuwar wallahi haka take, kai dai kana ta kallon ka, ka kalli wancan kare na shi baka san waye ba. Kuma duniyar ma da ba komai bace ma, ita ma duniya ka kalli duniyar ma wace irin abaci. Lokaci ɗaya kawai sai ta buga ka da ƙasa, shikenan ba. Lokaci guda kawai sai a yi babu kai. To Allah ke cewa wa idza an amna alal insani a'rada, idan muka yi wa ɗan adam ni'ima sai ya bujirce, wana abi janibihi, sai ya yi ibadi da gefensa, ya nisanci mutane, ya fara girman kai na takabaranci, ya fara kaucewa dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa idza massahu sharru, idan kuma sharri ya kama shi, likita ya duba shi ya ce kana da cuta kaza, kana me ya usa, sai ya yanke ƙauna, shikenan ya shiga uku, ya lalace. Kusan kuskuren da yayi, ya manta da wancan ni'ima. Ai ni'ima ana yi maka ita ne bayan baka da ita. Ai ita kanta ni'imar bayan baka da ita aka ma ita, sai ka kira ta da suna mai ni'ima. Ai da baka da ita, domin kai din kanka ai da babu kai. To kuma sai Allah ya samar da kai, ya fito da kai daga wani guri, ya halicce ka daga wani ruwa wulaƙantacce, ma'in mahin, haka Allah ya kira shi, ba ni na kira shi haka ba, wulaƙantaccen ruwa. Ka fito daga bigiran da shi ma ɗin ba abin kallo ba ne. Ka fito kana ɗan jariri, ba ka da ƙarfin komai. Kan na Allah Ubangiji ya rinka maka ni'ima bayan ni'ima. Aka dinka baka wannan, aka dinka baka wannan, aka dinka baka wannan, aka dinka baka wannan, haka ka rinka tasowa haka ka zama mutum. Sai kake kallon yanzu kai ka isa, sai kuma ka manta Allah ne ma wannan ni'imar. To.
To lokaci ba lokaci sai Allah kuma ya ɗauke wani abu daga cikin wannan ni'imar da ya ma domin ya ga me za ka yi. Mumuni idan ya shiga cikin bala'i da tashin hankali, ya yarda Allah zai iya yaye masa. Shi yasa shi mumuni baya shiga cikin wani bala'i ya ce wai Allah ba zai yaye masa ba. Shi wannan ya asin babu shi. Ai abin da Annabi Yusuf alayhi salatu wasalam mahaifinsa ya gaya wa 'yan uwansa, ya ce izhabu fatahassasu me wala tai'asu me, kar ku yanke ƙauna malamai, ku je ku je ku nemi, kar ku yanke ƙauna, domin innahu la ya'asu min ruhillahi illa alqawmul me. Kaga mutum ya yanke ƙauna, wallahi kafiri ne shi, bai fahimta ba. Amma in dai kana da hankali, wallahi kar ka yanke ƙauna. In Allah Tabaraka wa ta'ala zai ma abu, zai yi malam. Shi mumuni baya yanke ƙauna. Cuta na damun ka malam, zaka iya warkewa. Wani lokacin ka cuta a ce da kai, Allah sarki, diabetes ɗinka ta yi ƙarfi, kaza kaza, ai babu abin da Allah ba zai iya yi ba, ai yanzu babu maganin, ba ma ke kana cikin cutar za a ƙirƙiri maganin, ko ba zai faru ba? To gaba ɗaya sai Allah ya ce da kai ƙum, miƙe, wa isa ya ce ka zauna? Babu, babu. Domin shi Allah babu abin da ya gagare shi. To amma ka ga mutum wanda ya bujircewa ni'imar Allah, in ya shiga cikin tashin hankali, can aka ce fa zu du'a'in me arid, wato ya fi kowa rudewa, sai adda billahi lillahi wallahi tallahi iyo shikenan ta zo tana ta kallon sa, ba kai ne jiya Allah ya baka kaza ba? Wallahi ni ne. Kai yanzu wallahi ko ya haƙuri, akwai mutanen da ka san su yanzu wata ran kawai in ka kai sai ka ce wane kai ne wannan? Baya faruwa? Dukkaninmu na muna da wannan misala. Wallahi mutum da ka san shi shine kaza, wata ran ka haɗu ka ce wane kai ne wannan, sai ka ja ce da kai ni ne. Da kalmarsa tana zuwa da ƙarfi, amma yanzu sai ka ga ta me ta sauka, sai ya ce ni ne. Malam me ya faru? To kai dai bari kawai, Allah ya yi al'amuransa. Baka isa ka ce kuma da Allah dan me ba. La yus'alu amma me wa hum yus'aluna. Insha Allah tabaraka ta'ala za mu dakata. Idan Allah ya kai mu sati za mu tashi kul kullum may ya'malu me kullu ya'malu ala shakilatihi, za mu tashi insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, wani ne ya tambaya a tambaya mishi.
Na'am.
Mutum ne Allah ya jarabe shi a neman shi, ma'ana samun shi ya gaza bukatunsa. Sai ya zamana abin da ya kamata ya bayar na haƙƙin iyali bai iya bayarwa, amma yana iya juhudinsa. Radda ya samu ya bayar, radda bai samu ba kuma to sai suka mai Allah ya isa, wai za ta kama shi?
To ya danganta, tunda shi yake ba da labarin. Ina fata an fahimta. Shi yake yin tambayar kuma shi baka labari. Dan ba ka yi magana da su iyalin nasu ba. Ba maki su sun san me ya faru. Bari mu faɗi wani abu kafin wannan. Mutumin da ya saba kyautatawa, idan ya zan babu, to yakan ɗan samu ƙananan yafiya akan wanda dama lokacin da yake da shi baya bayarwa. Kan nan kuma ya zo ya gaya masa ya ce yanzu ya talauce. Kaga za su masa Allah isa. Ka gane? Yawwa. Domin wala Allah lokacin da yake da shi ɗin ma baya ba su. Su sun sani. Ya yi lokacin da yake da shi ba wanda yake jin daɗinsa a gida. To kuma sai ya zama bai da shi. Babu. Ya haka ya gaya musu, ya za a fiye da shi? Na biyu, to, na biyu idan da gaske ne yana yin iya mai ƙoƙarinsa a shari'anci kuma ya yi abin da shari'a ta ci ya yi na kula da su, wannan dan sun yi Allah ya isa, dama Allah ya isa ai. Allah ce alaysa Allahu bi kafin mi abda wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi. Dama Allah ya isa, ba wani abu, Allah dama ya isa. Ayar Qur'ani ce Allah yake ce alaysa Allahu bi kafin mi, wai shin Allah bai isa ba ne? Ce Allah ya isa ai. Don haka wannan kamar ayar Qur'ani ce, Allah ya isa kuma ya isa.
Hawa da aka Allah ya isa ya masa arziki, Allah ya isa ya ƙara auren ma nan gaba, Allah ya isa abubuwa su buɗe, Allah ya isa ma a ƙara talaucewa. Haka babu abin da in fa abin da ya faɗa saboda gaskiya ne. Saboda mafiya akasari mutane ba sa faɗa maka ainihin me ya faru. In abin da ya faɗa haka ne, Allah ya isa ba za ta yi komai ba. Amma in ba haka ba ne, shi ya fi kowa sani. Yawwa, ya fi kowa sani in ba haka ba ne. Kuma suka masa Allah ya isa, to gaskiya Allah zai ga Allah ya isa ɗin. Saboda su ma akwai haƙƙi da suke da shi. Mutane su fahimta, in ka aure Allah Ubangiji zai tambaye ka akan haƙƙin matarka akan ka. Za ka ba ta abinci, za ka ba ta abin sha, za ka kyautata mata. ‘Ya'yanka za ka ba su abinci, ka kyautata musu, su je makaranta, su je boko. A wannan zamanin shine ilimin rayuwa, su kuma sami ilimi na addini. Kar ka bar su a jahilai. Babban abin da yake faruwa a yanzu, ana wasu mutane suna kallon kawai ba ma haƙƙinsu ba ne, ba ruwansu. Kawai su ba ruwansu, kawai suna kallon ba haƙƙinsu ba ne. Wani ya ga 'ya'yan wasu suna tafiya ba sa zuwa makaranta. Ya ce, bawan Allah, 'ya'yanka na ga ba zuwa makaranta. Ce wallahi bai da kuɗi ne. Ya ce, a to in dai ba ya ce to ai ga firamare nan ta gwamnati ba a biyan abubuwa kirin, wallahi bai da shi, bai da zai ne. Amma yana cin abinci, yana shan abinci. Ya ce shi kenan. Ya je ya sa yara a firamare da kuɗinsa, ya ɗinka musu uniform da kuɗinsa, ya siya musu komai da me da kuɗinsa da littattafai. Ba a yi kwana biyu ba sai ake neman ko 500 ne, yaro ya zo gurinsa sai ya tura shi gurin wancan mutum. Su je gurinsa su me su karɓi 500. To yanzu kaga wannan ba sai an faɗa maka shi ba, ba fa ya so ba zai yi ba. Kuma kamar inda wani ya faɗa min, shi yanzu bai da wannan 500 ko 300 ko 500 bai da shi. Amma da za a sace mata takalmi a masallaci, washe gari zai sai wani. Tunda ba zai ce da kai talauci ne ya kama shi zai ke tafiya zama hafiyan ba. Sai ya sayi takalmi. Sai ya ce da kai to ya zan yi? Ko? Ya zai yi? Na sai takalmi amma bai da tsada, na samu dan samu na an ce abu ko 3000 na saya ne. Mu faɗa kanmu gaskiya. Tsakani da Allah akwai haƙƙi a kan wa'annan yara, akwai haƙƙi. Daga lokacin da ka haifi yaro ma akwai haƙƙi. Yanzu fa ka san akwai abin da daga baya malam na samu, malam akwai matsala ba. Malam ka san yanzu mafiya akasarin mutane ba a yin suna. Kun san sunan da nake nufi? Ba a yanka yara raguna. Ya taƙaita sosai. Ban face gaba ɗaya ba. Eh? Menene yawa? Ya yawa. Har abin an fara ɗaukar ya zama mai sun fara normalizing ɗinsa. Kuma manzon Allah ya ce kullu mauludun, ya ce murtahinun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawma mai sabi'i. Yaron jingina ne ga wannan ragon suna da za a yanka masa. Mutane sun daina da yawa, ya yi karanci sosai. Kawai aka masa haihuwa sai kawai da kai kawai. Wallahi ka san al'amarin, to in babu ya za ka yi? Mun sani in babu ya za ka yi. Tunda kuma ka san sai ka kwanta da ita. Ka so ɗan bunsuru ma ka fara ne kiwo. Tunda ka sani ka sai ɗan bunsuru ka fara kiwo. In Allah da duk da ɗan bunsuru ya yi wata 9 ya isa me? Tsakani da Allah. Tsakani da Allah. Akwai wasu abubuwa waɗanda yake ba dole ba ne wai sai ka tara dukiya za ka yi su ba. Mutane haka, wallahi ba sai ka tara dukiya ba. Duk yadda kake a unguwarka za ka ɗan iya kiwon wani abu, za ka ɗan iya shuka mai wani abu. Idan zaman birnin ba zai ba, malam ka koma ƙauye. Ba dole ba ne. A dai samu ɗan wani abu ai, ita matar da take zaune a gida a nuna mata ta ɗan yi wani abu ko ɗan zabbi tana kiwo. Ina fata an fahimta. Ta ɗan tashi nan tashi, mutane suna rena abubuwan nan, wallahi suna da amfani.
Wannan kazar da kake ta kallo da zaka rena ta wani aba ce. Wannan kazar gida ɗin nan da take tsalle a kama ta a yi mata alama ta je nan ta shiga, ita ma ta samu aikin yi a gida. Ana ɗan kiwo, ana rikici, a wallahi makota suke, a dai haƙuri, a dai ta haƙurin. To wata ran aka ɗan kakkama kajin nan, yanzu ka ɗauko kaji guda 10 in aka maka wannan haihuwar su ka siyar, sai a samu ɗan bunsuru a siya a yi mai a yi aƙiƙa. Mu gaya kan mu gaskiya, duniyar nan fa kullum canza take fa. Inda kake cewa a baka fa, yanzu shi ma nan gaba so yake shi ma a bashi. Satan ma in zaka wata ran sai ka rasa me zaka sata. So kowa ya ɗauki mataki na ya ga ya samu wata rayuwa tashi ko mun ƙanƙantarsa. Daga lokacin da aka maka aure sai ka zo a kayan aure, to shikenan. Yanzu ka san Allah da kana tunanin nan da wata 9 za a iya samun mai haihuwa. Shikenan ka je ka samu abin nan, ka je kasuwar ƙauye. Tunda har kana da kuɗin da ka iya mai aure, to kana da kuɗin da za ka iya sayan ɗan ƙaramin buzu. In dai kana da kuɗin da ka yi aure, ka biya sadaki 200,000 da mai da ƴan kai, to ka ware 15,000 za ka samu ɗan ƙaramin mai ɗan bunsuru, sai ka saya ko akuya ka ajiye a gida, tana ɗan yi, tana ɗan shiga can, tana ɗan shiga can, tana yi, ana ɗan riƙe ta dai, ɗan abubuwan da Allah ya bayar ana bayarwa. Kun san bunsuru ko? Na mai littafin mai zabura ko ka ce? Mai zabura ya ce akuya ta rantse ne ko? Ta rantse da Allah mai ita ba zai shiga aljanna ba, sai ta ja masa bala'i. To ku yi haƙuri, wannan labarai ne ake. To irin waɗannan misali ka dai ɗauko dai ana ɗan kiwo yau da gobe in Allah ya yarda. Ni zan ba ku misali kwanan nan, ba a jima ba kwanan nan na samu ƴar akuya na ba iyalina. Yanzu duk da wasu sun ɓata, wasu kuma na cinye. Na ci. Yanzu muna da kusan guda 5 a gida. Ban san ko an gane me nake nihi ba. Kamar wasa wasa ana da guda 5. Ana kuma da kaji. Har ma gashi nan suna tsokana ta, zan zo gidan kamala zan ci kaji. Ina da kaji. Ba na ɓoyewa, ina da su. Kuma kun san waye bani kaza? Eh? Me ja min baki malam Wanu. Shi ne ya ɗauki wata kaza ya bani. Har yau bata ƙare ba. Yau shekara 20. Wato, ba su ƙare ba har yau. Malam, sai da ta kai idan talauci ya kama ni a gidana da, in talauci ya kama na rasa kuɗi, shi da za ka ga muna cin kaza da burodi. Dan Allah wa zai ce yana cikin tsiya? Ba za ka gane ba. Saboda muna da kajin sai mu kama mu yanka dan barbaza abin da za a barbaza a kai. An gane me nake nufi? Sai mu sai buredi muna dangwala muna ne muna ci. To talauci ne a gidan. Irin waɗannan abubuwan kada ku rena su, ina faɗa muku kada a rena. Amma irin wannan big man da ake ta yi, kowa wai shi ne shi babban mutum, shi ba za a ga kamar ya big man an maka haihuwa ka kasa hakika. Inda da ne abu kama isa ka musu a da. Ba karatu ba da ya kawo ake ganin ma za a iya afuwa a kai. A da ka isa a maka haihuwa ka ce da su baka da ragon suna? Ba baka isa ba. Ana tare da ni? To abin da muke so mu faɗa shi ne, dan Allah a ɗauko wani abu. Yanzu in ka koma gida ka ce da iyalinka dan Allah ka shi a nemo kaza mace guda ɗaya ka aje, ka yi mamaki ka gani. Wallahi za ka yi mamaki. Yau ana tafiya, ina fata an fahimta, ana yi ana kai wata faɗin ta rasa inda ake kiwon har gidan wata ake kaiwa. Cikin makota tunda kuna da fili sai dalla ga kaji na, in dai ana zamantakewa ta alheri. Yawwa, sai ka ga an aje, sai ka tarar ta ɗan yi kwai, an ɗan yanke shi guda 8, shahu ya ɗiba, kwatami ya ɗibi nashi waye, sai ka tarar an samu ƙwaya uku sun me sun ɗan taso. Haka abin yake ai. Dole mu koyi wannan don mu samu rayuwa. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.